Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da yaɓe, kashi na uku.
Da yadda take ta yi, wuf ta faɗa toilet, sannan ta manna masa key. Cikin toilet take cewa, "Allah, yau ba zan baka komai ba, sai na ga ƙarshen ka." Ali yana magiya yana murƙusa har ya kai kwance. Gaba ɗaya tun yana iya furta wata kalmar har ya kasa. Nan da nan joystick ɗinsa ya miƙe suntum. Wannan shine babban weakness ɗin Ali. Wannan shine cutar da ya rasa maganinta. Tun yana gane abin da yake har ya suma a wurin. Jin daɗi na jin motsin sa ya tilasta mata fitowa daga toilet ɗin. Ganin sa a kwance baya motsi tana mata wani lokaci can baya da ta taɓa masa wasa irin haka. Ya fi sati kwance a asibiti. Da sauri ta yi kansa ta soma jijjiga sa. "Ali, Ali, me ya same ka kuma? Ali, ka tashi mana." Jin jikinsa a sake kuma sanyi kalau yasa da hanzari ta sake shi tare da rugawa ta ɗibo ruwan sanyi. Kai tsaye kwara masa tai, abin da ya farkar da shi a firgice, sai kuma ya koma ya lafiya na mayar da numfashi a jere da sauri da sauri. "Sannan Ali, me abin sumewa kuma anan?" Bai kuɗa kai ya kalle ta ba, sama sama yake jiyo sautin magana da tana ratsa dodon kunnensa. Gaba ɗaya jin kansa yake tamkar yana iyo a saman gajimare. Baya iya ɗaga ko ɗan yatsansa. Magana take ta masa amma ko kallon inda take bai yi ba. Yana cike sosai da takaicin abin da ta masa. Idan ya tuna azabar da ya sha kafin ya rasa inda yake, sai ya gode wa Allah ashe su ma yayi. Dan ya zata mutuwa ce. Tsaki ta ja ganin tabbas ya farfaɗo amma yake mata banza, sannan ta miƙe tana barin kusa da shi. "Kai ka sani, ni dai na gaya maka ko dan gaba ka san inda za ka yi da jarabarka. Kar ka ƙara zuwa mun kace za ka dire min ana." Bai kula ta ba, a nan yashi saman tiles baccin wahala ya kwashe shi, sai asuba ya farka. Tun da kiran banki yake zo masa bai taɓa tsintar kansa cikin wannan halin ba. Sun yi amfani da BVN ɗinsa sun rufe masa dukkan account ɗin da yake da shi. Hankalinsa ya matuƙar tashi, hakan bai gaya wa kowa ba. Sanin kowa ne banki ba su da kirki idan ta kuɗi ta haɗa ka da su. Don haka a cikin sati ɗaya suka saka gidansa gwanjo, wanda ba shi da zaɓin da ya wuce sanar da iyayensa. Wannan abin ya sanya hajiyarsa kuka matuƙa, wanda har yi sanadiyar tashin ciwon hawan jininta. Amira wani kallo ta watsawa Ali, sannan cikin rashin kunya ta ce, "Ba ni da ikon da zan hana banki su yi duk abin da suka ga dama da kadararka. Amma ina da ikon hana wa kaina zama a cikin tozarcin da kake ƙoƙarin jefa ni a ciki, Ali. Na rantsi da Allah sai ka sake ni." Da sauri ya ɗago ya kalle ta, sannan cikin mamaki ya ce, "Saki kuma, Amira? Anya kin san abin da yake faɗa kuwa?" Cikin takaici ta ce, "Ban san abin da nake faɗa ba, tunda an sanar da kai ni mahaukaciya ce. Kaffa ka ga kamar auren soyayya muka yi, ba zan ɓoye maka ba, mai ƙona hango. Yanzu ko da sauran jini a jiki wallahi ba zan zauna talauci ya kashe ni ba." Shiru yan ɗan wani lokaci sannan ya ce, "Haba Amira, wannan maganganun bai dace a ce daga bakin ki suke fitowa ba sam. Ni da ke auren soyayya muka yi ba ƙiyayya ba. Na ji kin ga maiƙo, amma kar ki manta idan maiƙo ya gauraya da turɓaya, masoyin maiƙo na manne da shi. Dan Allah Amira, a wannan trying time ɗin da nake ciki, ki taimaka ki rayu da ni. Ke ce farin ciki na Amira, ke ce gatana. Ke ce rufin asiri na, uwar ƴaƴana. Ina kike so su mama su shiga idan kika bar mu?" Wasu ne fuska ta yi sannan ta ce, "Ka san wani abu?" Kallon ta kawai ya tsaya yi amma bai ce komai ba. "Sati 2 na baka ka san abin yi akan wannan tsiyar da ta bebeye ka. Ka kunce kanka daga cikin wannan dabaibayin da talauci ya maka a cikin abin da bai kai shekara ba. Nan da shekara 2 hatsin wurgawa a baki ma gagarar ka zai yi. Idan ba haka ba wallahi yanda ka rasa dukiyarka a watanni, ni a seconds ma za ka rasa ni." Shiru ko yanzu yayi, matarsa kenan, ina ga sauran mutane. Kamfanin sama wasu ba wai ya sallame su ba ne, amma suka daina zuwa. Kuma ya ke kira su a waya. Biyu daga ciki sun ce sun samu aiki a wani wurin. Abokanansa yanzu idan za su je wani yawon ko biki na musamman ba sa kiransa. Ba wai ya ji down ba ne completely. Ba wai ba shi da kayan sakawa ba ne. Ba wai ba shi da mota alfarma ba ne. Ba wai ba shi da abincin ci ba ne ake masa haka. Ana nuna masa babbar harka tafi ƙarfinsa. Duk ranar da aka ce ba shi da ko kwandala, gaisuwar shi ma baya ji wasu mutane za su amsa. Kamfaninsa zai sayar, amma wa zai saya? Me a cikin kamfanin? Dama babu mai wata shiya sai mahaifiyarsa, kuma komai ya ƙare musu yanzu. Shin ina zai biya ga haske? Haka jiki ba ƙwari ya miƙe bakur yana mai jin takaici, yana mai jin zafin abubuwa da yawa marasa adadi. Shekara ta lula, Ali komai ya ƙare masa, banda mota hawan da man saka mata ma aiki ne a gare shi. Sannan kuma sai gidansa, don ko banki kamfanin slippers suka yi gwanjansa da kuma ƙaramin gidansa. Suka yi balancing tare da bashi miliyan 17 da ta hau kai. Kai tsaye kuma mahaifiyar shi ya fita waje nema mata lafiya. Duk a mutanen da ya sani Hafiz kaɗai yake ƙoƙarinsa a kan shi. Duk wata shi yake kawo kayan abinci, kuma yana bashi kuɗaɗe har wutan NEPA yake biya masa. Yau ga Hafiz zai tafi US, ya samu aiki da wani babban kamfani. Wannan dalilin ne yasa ya zo har gida ya shaida wa Ali. "Duk yanda nake son tafiyan nan ba ta min daɗi, Ali. Na gode Allah da ya sa na samu aikin nan, amma ba na jin daɗin da ya kasance zan maka nisa. Kai mutum ne da san baka iya roƙo ba, baka taɓa cewa ai maka. Da yawan abubuwa sai na gani nake maka dan kaina amma baka magana. Ina roƙon Allah ya sanya hannu a lamuranka. A wannan jakar da kake gani kuɗi ne a cikin naira miliyan 50. Na ɗauko su ne na kawo maka su kyauta halak malak. Sai dai zan baka wata shawara. Ba komai bace illa ka zare hannunka a cikin sana'ar da ka baro. Wannan kuɗaɗen ka yi ƙoƙari ka yi sassauƙar sana'a da ke kawo kuɗi yau da gobe. Idan Allah ya sanya musu albarka sai ga sun zama babbar harka. Dan Allah kar ka ce komai." Kuka Ali ya saka sosai na tausayin kansa. Ba wai baya iya gaya wa mutane damuwarsa ba ne, sai dai abin da zai biyo baya ne yake tsoro.
Ya sha kiran abokansa, amma ko an masa alƙawari ba a cikawa. Wani zubin a ƙi ɗaga wayarsa, sai dai daga baya ya ji ana tseguminsa akan ya cika roƙo. Yanzu makusancinsa zai tafi ya bar shi, abokin mutuncinsa zai masa nisa, mafi soyuwa a gare shi zai tafi abinsa. Haka suka rabu zuciyoyinsu babu daɗi. Tun da ya shigar da jakar kuɗinsa daga ciki baya cikin nutsuwar zuciya, gani yake tamkar wani zai ƙwace masa kamar wancan. Bayan ya yi sallar isha ma sai da ya ƙara adana kuɗin. Gashi yanzu mai gadi ɗaya jale rage a gidansa. Haka ya ɗauki shawarar da zuciyarsa ke bashi, ya rarraba kuɗin kai ya bar su wuri ɗaya. Hakan kuwa aka yi, ya rufe ɗakinsa ya zauna ya kakkasa kuɗin, sannan ya zari 100,000 ya ajiye. Haka ya kwana. Washe gari bayan ya raka amininsa airport sun yi sallama, kai tsaye wurin mahaifiyarsa ya wuce. Inda bayan sun gaisa ta kalle shi cikin kulawa ta ce, "Na tabbatar ba za ka ji abin da zan faɗa maka ba, amma ka sani ni uwa ce mai rauni. Ina da rauni sosai musamman akan ‘ya'yana. Ka kasance ɗa na gari a gare ni, ka zama wani jigo na rayuwata da na jibanta da shi. Ba na ji a duniyar nan akwai abu mafi soyuwa a gare ni sama da kai, Ali. Har cikin zuciyata nake jin wannan karya arzikin da ta same ka. Akan hakan na aikata abin da na tabbatar zai maka zafi." Fasali ta ɗan ja sannan ta ɗago suka kalli juna. Shiru ya ratsa cikin falon na ɗan wani lokaci kafin ta ce cikin wata murya, "Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Wannan jakar da kake gani kuɗi ne a cikinta. Lokaci yayi Ali, lokaci yayi da zan koma ƙasar haihuwata. Ina so in je ga inna don ko ita ma tana buƙata ta. Ba lafiya ta ishe ta ba, ga jikin tsufa, ‘yan uwanka duk ba sa kusa da ni. Sannan kuma ba abin da nake a ƙasar nan banda sabo. Zan tafiya mai yau Ali. Ba na ji zan waiwayo ƙasar nan sai dai kai idan ka samu lokaci ka je min kai da ‘yan uwanka. Wannan dalilin ne ya sanya na siyar da gidan nan miliyan 14. Na ɗauki miliyan 4 ta sama zan je na yi kasuwanci. Miliyan 10 kai ma ka yi kasuwanci. Insha Allah idan kai za ka samu sauyin rayuwa." Da sauri ya ɗago ya kalle ta cike da razani. Kafin muryarsa tana rawa ya furta, "Hajiya Umma, siyarwa fa, kuma kina zancen barin ƙasar nan zuwa Yamai. Umma, ban saba zuwa Yamai ba, ta ina zan soma neman ki?" Murmushi ta saka masa sannan ta ce, "Na sani su biyu kawai ka taɓa zuwa da wayanka, amma ai akwai waya ko? Ni ba ga ina waya da su inna ba, sai ka ce na ce zan bar duniya Ali." Kuka ya saka mata, a nan suka zauna rarrashin juna kafin daga bisani ya rarrashi zuciyarsa. Da kanshi ya kai ta tasha, ya yi mata sallama ban kwana sannan ya dawo gidansa da jakar kuɗi a hannu. Duk wani wanda ya san Ali zai tabbatar babu lafiya a jikinsa, kallon farko zai shaida maka haka. Da zai fita yana fara'a, cikin kuɗin mahaifiyarsa ya ɗauki miliyan 3 ya fita, don ko yayi waya da ita sun sauka lafiya. Bai tsaya ko ina ba sai wurin siyan adaidaita sahu, ya saya har biyu, sannan ya nemi 'yan kwamitin na adaidaitar. A nan ya samu mutum biyu aka haɗa shi da su, za su dinga kawo mai balas ɗin 10,000 duk sati. Don haka bai musa ba ya yadda, shi dai ya san a yanayin maneji, 20,000 a unguwa biyu za su wadatar da shi insha Allah. Miliyan 1 ko unguwa ya nema mai kyau ta masu dashi, ya sayi shago miliyan 1 da nufin zuba kayan masarufi. Yanayi mai tsare masa. Shagon babba ne, ya yi sa'a har da toilet a ciki, kuma ya siya ya biya ba haya ba. Ali sai yamma ya dawo gida, a cikin kuɗin sa ya baiwa sahibarsa 500,000 akan ta ƙara jari tunda yanzu ba kuɗi. Har yana gaya mata kuɗin da Hajiya Ummu ta bashi. Ta yi godiya ba laifi amma a daƙile, sannan ta bar masa ɗakin. Washe gari, Ali yau ma da manyan kuɗaɗe ya fita da suka kai kimanin miliyan 5 akan zai siyo kayan provision ya zuba a shagon nan. Hakan kuwa aka yi, bai tsaya komai ba sai da ya tabbata hatta firij da freezer an ajiye na zuba lemo mai sanyi, ba abin da bai saka ba. Neman yaron zama ne ya kure shi, sai can ya tuna wani amintaccen yaron sa Amadu. Nan da nan ya danna masa kira, ya zo yana tawashe baki ya ƙara samun matsuguni. Da yamma Ali sai doshi gidansa yana kisma a ran shagon kusa da shi ma zai siya. An taya masa, suya spot zai buɗe da kebab tare da shawarma insha Allah. Isa shi gidan shi ke da wuya yayi mutuwar tsaye, don kuwa wuta ce take ci layin tun daga gidan farko na layin, har ta gama lashe nashi tas ta haura da maƙotansa. An sanar tun da safe ake kiran wayarsa a rufe, don tun safe unguwar ta kama da wuta. ‘Yan kwana-kwana ba abin da ba su yi ba, gwara ma gidansa an cire furniture da suturu, dan ma da ɗakin shi ta fara, matar shi takardunsa kaɗai ta yi nasarar ɗaukowa. Gaba ɗaya ba abin da yake ganewa, gidansa ya zama toka, gidansa ya dawo ƙwarangwal don gwanda kango da shi. Ta ina zai fara? Ba shi da koda gidan kwana, Umma ta sayar da wancan gidan ta kuma tafi. Rintsa idonsa kawai ya yi soma ambatan Allah. Sanda abubuwa suka lafa sannan Ali ya fahimci gaba ɗaya gidansa ya ƙone ƙurmus, sannan baya ga kayan ciki da aka fitar bai tsira da komai ban daga abubuwan rayuwarsa. Suturansa babu abin da ya fitar sai na jikinsa. A sashensa dai bai tsira da komai ba, domin ko daga nan wutar ta tashi. Kuma a kayan da aka fitar ma na yara an musu sata da sunan ceto. Alhamdulillah yake tunanatawa saboda an tsira da rai. A wannan rana ya tabbatar rufin asiri ma rahama ne babba. Har dare suna haraba adana motoci da wuta bata kai ba. Akan tabarma suna karɓar sauran maƙota 'yan jaje. Labarin wuta har gidan TV da rediyo saboda layi ɗaya wutar ta soke kuma an rasa tushen wutar. Sai dare sannan Amir da yaran ta suka tafi gidansu. Shi ko ya zauna nan har gotawa ƙarfe 9 na dare. Ganin hakan ba za ta fishe shi ba ya ɗaga wayarsa ya kira wani abokinsa Shehu. Bayan sun gaisa ya sanar masa labarin gobarar da halin da yake ciki. Jajanta masa ya sannan ya ce, "Haidar, har na kwanta, ka kira da safe zan neme ka." Kafin ya wata magana har ya kashe wayar. Bin allon waya yayi da kallo, a nan ya zauna ya dinga kiran abokansa da ya san suna da hali, yana mai tunanin samun aron gidan zama.
Amma sai dai su masa jaje su ce za su kira shi da safe. Ali a wannan daren shagon sai tafi ya baki motarsa a gefe, ya shiga daga ciki ya yi alwala ya sallah ya watsa ruwa da ke akwai banɗaki a ciki. Sai da ya kwanta sannan ya fashe da kuka. Hajiya Ummu tunda ta isa mai ake zuwa gidanta tare da kawo mata cima iri-iri. Ta yi matuƙar jin daɗin kasancewarta a cikin danginta. Yau duk sai ta ji ina ma tun mutuwar mijinta gida ta dawo. Mahaifin Ali ba wani dangi ne da shi ba ko a Kano. Mahaifiyarsa ce 'yar Kano, amma mahaifinsa Jan Buzu ne a ƙasar Nijar cikin Agadas. Zama kawai ya kawo shi Kano ya dasa bishiya ta jari shi ɗaya jal, shine mahaifin Ali. Yammaci ya tsala ga yanayi irin na damina, yau kuma sai aka tashi da iska mai sanyi har yamma. Garin ya yi wa Umma matuƙar daɗi, sai ta so tunawa tana tariyo lokacin ƙuruciya. Rumshi ta tare da bin Baɗo da kallo. Baɗo am, ki tashi ki shiga cikin mana, ba kiya tsoron sanyi ya kama ki ba ma kallabi a kanki? Yarinyar da shekarunta ba za su haura 22 ba, kyakkyawar budurwa ajin farko 'yar Fulani. Sirkin jan buzu mai takama da diri na usul. Ta raba su makanta gida biyu, kowane jelar ta kitse shi ya sauko mata gefen kafaɗinta. A ta gaban goshinta gashi ne ya kwanci har yana shirin haɗewa da girarta da yake a cike baki wulik. Yanayin saukowar su makan nata sai ya rufa wa tsinin goshinta asiri. A hankali ta waigo inda sautin murya ya ratsa dodon kunnenta. Idan ta shiga a cikin Hajiya Umma suka kalli juna. A hankali ta yi murmushi sai kuma ta ce a cikin wasu da bata gama nuna a bakinta ba. Ina son wannan yanayin ne, idan na shiga a ciki ba zan ji daɗi ba. Jinjina kai Hajiya Umma ta yi, sannan ta ci gaba da bin idon yarinyar da kallo. Tunda take a rayuwa ba ta taɓa ganin halittar ido masu kyau irin na Barɗa ba. Cikin zagayen bakin idon ta zaiba ne, a cikin gefe-gefen farin idon tamkar tangaran. Duk inda kalla haske za ga wani hasken annuri a cikin idon ta tamkar tangaran sabon ɗauka mai asalin kyau. Tunawa da Hajiya Umma ta yi cewa Baɗa fa ba ta gani, ya sanya a hankali ta farta, ikon Allah. Murmushi Baɗa ta yi, dan dama ta kafe ta da ido ne, ta kuma kasa kunne tana sauraron ta gwaggon nata ta tilasta mata zuwa ciki. Amma jin kalmar da ta faɗa sai ta ɗauke dubanta daga idon gwaggo Umma, ta mayar akan abin da take kallo tun ɗazun. Shine tarken dabbobin da ke gabanta. Hajiya Umma kuma kallon ta ta yi ta ce, "An ce kin san kasuwa sosai ko?" Murmushi ta sannan a hankali ta ce, "Ko ina ma na sani." Murmushi Hajiya Umma ta tana ƙara tuna labarin Baɗa da aka bata akan cewa tana gane komai. Kuma duk inda ta je so ɗaya tare da kai bata buƙatar maimaici za ta gane hanya. Wannan ya sanya take kiwo sosai duk da kasancewarsa a cikin babban birnin Nijar wato Niyami. Da dare bayan komai yayi tsit, Hajiya Umma ta kalli ƙaninta sannan ta ce da shi, "Joro sai yaushe? Har sai yaushe mutane za su shafa wa lafiya? Na ga har yanzu ko ƙawa ɗaya ba ta da shi." Gajeren murmushi sannan a hankali ya farta, "Adda, kin dai ga Baɗa ba ta kwanne sama da shekaru 5, amma har yanzu ba su daina zancen ta ba. Uwar abin yana damunta an cewa ‘'yar ta mayya. Gashi ana cewa da ita wai ta yi shege. Sai dai ita kam akwai tawakkali, ba abin da ya dame ta illa hadda. Ta ce tana so ta sauke Alƙur'ani kuma sauran mata izifi 7. Ta lula a bakara yanzu. Abin da yake bani tsoro da al'amarin Baɗa shine san ba ta gani. Amma ka ta koyi rubutu kuma yanzu haka ba ta da aikin da ya wuce kullum daga kiwo sai rubuta Alƙur'ani. Tana da son addini matuƙa. Littafan addini da ke kan Baɗa ba za ki yadda ba in na gaya miki. Karatun boko tun daga aji 3 ta daina yi, ta ce ba za ta iya ba. Murmushi ya ta sannan ta ce, baiwa ce Joro. Ba shakka akwai wani ɓoyayyen al'amari akan Baɗu wanda Allah shine ya barwa kansa sani. Ba na mantawa sanda aka haife ta, haka aka yi ta tsegumi ana surutai akan kyawun idanta. Daga nan matar uban da ta tashi maganganu akan an haifi mayya. Nan da nan gari sai ya ɗauka akan Naja ta haifi mayya. Lokacin da alƙalamin ƙaddarar Baɗo ya tashi kaɗa mata, sai ya kaɗo mummunar ƙaddarar da ya tarwatsa rayuwarta. Amma alhamdulillah tunda har nan baiwar ta mai ido ma ba shi da shi. Haka suka yi ta tattauna rayuwar da ya gabaci wannan, musamman akan Baɗo da ke tsananin ba su tausayi. Wani mummunan al'amari shine tunda asuba sai ga waya daga gurin Amira akan mahaifinta ya rasu a lokacin. Duk yadda Ali so sai da kansa a wannan lokacin. Batar ɗin kan nasa filla-filla suka yi suka tarwatsi tas. Ya fi mintuna 20 kafin ya tattara ƙwarin gwiwa barin shagon zuwa gidan nasu matarsa. Ba ƙaramin tausayi Amira ta bashi ba, ba shakka ita ma ta yi jarumta a wannan lokacin. Duk da rashin kunyarta amma akwai tausayi. Haka aka yi sadaka 3, aka yi sadaka 7, har aka yi sadaka 40. Har wannan lokacin Ali a shagonsa yake kwana. Babu kuma ɗaya a cikin abokansa da ya sake waiwayarsa. Bari ya masa jaje ko ya tallafa masa. Abin da ya ankarar da shi kenan daga waye ɗan adam. Yammacin yau da kiran Amira ya tashi, duk da yana iyakar ƙoƙarin sa wurin kai musu kayan abinci, amma ya daɗe da kula da cewar ba a gode masa. A falon gidansa ya zauna inda ta same shi, ita kanta yau kallo ɗaya zaka mata ka tabbatar babban al'amari ne a zuciyarta, kuma yake tafe da ita. Bayan wani lokaci da falon ya ɗauki shiru, sai kuma Amira ta yi ƙarfin halin fara magana kamar haka. Aliyu, na san ka san cewa ina son ka ko? Ɗagowa ya kalle ta, sannan a hankali ya ce, Amira me ke damun ki? A maimakon ta bashi amsa sai ta kuma cewa, kuma ka san cewa ina son ‘'ya'yana ko? Shiru ya kura mata ido ta ci gaba. Duk inda zan maka bayani a yanzu na tabbatar ba za ka fahimce ni ba, amma ina so don Allah ka yi haƙuri. Su umma na za su koma birnin Kebbi garin su, sannan duk wani abu da yake mallakin sa a Kano sun saida ciki har da wannan gidan. Baya ga haka ni ma komai nawa an tasa a gaba an saida. Na yi iyakar yi na abubuwa sun fi ƙarfi na. Na ni na saboda haka ka gafarce ni Ali, zan tafi ni ma zan biyo su. Zan bar maka mama da Zaid, zan kuma karɓi takardar saki na yanzu.
Dan Allah kada ka tsaya wani tunani, ka duba girman Allah ka sake ni ko da saki ɗaya ne. Don ko da baka sake ni ba, wallahi Ali, bani damar da zan zauna a garin nan da kai, kai ka sani. Shiru yayi, ya marasa tunanin da zai yi. Bai tsaya ɓata wa kansa lokaci bai furta, "Na sake ki saki biyu, Amira. Idan kin samu jiki auren ki. Ba zan yi miki uku ba ne saboda na san Allah ya halatta saki ne kawai, amma baya son sa. Kuma yana fushi da mai yi. Allah ya gani bani da niyyar rabuwa da ke komai rintsi, amma tunda har aka kai ga haka, bara kawai in sauwaƙe miki. Ba komai, ki turo min da yaran da kayansu, ina mota. Ina muku fatan alkhairi. Gobe za ku tafi ko?" Jikinta a matukan mace ta ce, "Da asuba ma, don wanda suka sayi gidan har kayan ciki aka sayan musu. Sai dai kayan gidanmu da aka yi gobara ba su ƙone ba, duk suna gidana da ke Jambulo. Babu wanda ya san da gidan a cikin 'yan uwana. Za ka tarar da makullan gidan da kuma takardunsa a cikin kayan mama. Na su mama ne, ku zauna a ciki." Kallon ta kawai yake, zuciyarsa tana masa zafi. Haka uwarta bata ko leko ba, har ta raka 'ya'yanta wurin mijinta. Tana mai danne zuciyarta tana tabbatar musu da cewa tafiya za ta yi, amma za ta dawo su je gun daɗin su. Amma tana shiga cikin gidan kuma sai kuka. Duk a cikin 'yan uwanta babu wanda ya rarrashe ta, sai ma faɗa da ummanta ta bi ta da shi, akan tana son ta dage akan zama da mai kashin tsiya. Idan ta kafe za ta tsine mata. Tunda ta tara dukiya su je Kebbi sai sana'a a can. Bai tsaya ko ina ba sai shagonsa, a ne zaunar da su, ya ba su wannan ya ba su wancan, yana musu hira cike da ƙarfin hali, har suka saki jikinsu da shi. Mama cikin damuwa ta ce, "Daddy, wai ni me yasa umman Mummy take cewa da kai mai ƙarshen tsiya ne? Cewa na ji ta cewa Mummy idan bata ce ka sake ta ba za ta tsine mata. Daddy, Mummy tana ta kuka har da majina. Uncle Imran ya dinga dukanta. Ta ce ita dai kawai a barta a Kano, tana da harkar yi. Ga shop ɗinta, in ya zo za ta rabu da kai. Suka ce sam sai ta zo sun tafi." Shiru yana kallon yarinyar sai da ta gama magana ya ce, "Mama na, ba ruwanki da wannan magana, kin ji? Wasa suke yi mata." Dan murmushi ta yi masa, "Daddy, wasa da duka?" Ta ba wani wasa Daddy, su da Allah kawai. Bai kuma magana ba. Mama dududu shekarunta 7, ko ina ta san wannan maganar? Bai bi ta kan magana ba, yana kallon ta ya ce, "Gobe za ku samu zuwa school ba mama, sai mu yi settling a wancan gidan tukunna, sannan sai mu yi abin da za mu yi ku koma school da Islamiyya." Tun da kanta ta sannan ta ce, "Daddy, yanzu da wa za mu zauna to?" Wayan yarinyar yayi yawa, tana son magana, shi ko baya son surutun nan. Hakan ya sanya bai kula zancen ba. A wannan daren dai a shagon saka kwana. Ali ya rasa yadda zai yi wa mahaifiyarsa wannan mummunan labari na faruwar komai a cikin kiftawa ido a rayuwarsa. Gaba ɗaya ba zai taɓa iya lissafa tsawon asarar da ya yi ba, sannan kuma komai sai yake ganin faruwarsa tamkar a mafarki. Jikinsa a mace janyo wayarsa ya danna kiran layin da yake tsammanin zai same ta akai. Sai dai har ta ringin ta yanke ba a ɗauki kiran nashi ba. Ƙara tura kiran yayi, inda wannan karan ringin biyu dai aka ɗaga kiran. Baɗa bata san ko waye ba, ta ɗaga akan za ta sana Hajiya Umma sallah take. Jin an ɗaga kiran da sauri ya ce, "Hajiya, barka da wannan lokacin, ya kwana biyu?" Da hanzari Baɗa ta janye waya a kunnenta. Nan take jikinta ya soma rawa. Idan da ya cika fal da ƙwalla. Cikin lalibi ta kashe wayar tare da cillar da ita gefe ɗaya. Matsawa ta gefe ta dafe ƙirjin tana sauke numfarfashi sauri da sauri. Wannan me ke faruwa da ita? Wannan wace murya ce mai haifar da tsananin faduwar gaba tare da tarwatsa kai? Ganin kiran ya yanke ya sanya shi sake kiran wayar, sai dai kuma wannan karan har sau biyu ba a ɗauka ba. Wannan ya tilasta masa haƙuri da kiran wayar baki ɗaya. Ziziyo ma abubuwan nata sun motsa mata, gaba ɗaya banda tunanin da son ganin Albaba abin da ke ranta. Yusi da ta shigo ta same ta zaune a ɗakin ta yi jugum, ya tabbatar mata da zancen kenan. Dafa kafaɗar ta sannan a hankali ta ce suna fuskantar juna. "A wannan halin da yake ciki Zuzu, da ina da inda zan samu miki Haidar da ba zan taɓa bari ki sha wahalar faman neman sa ba. Na yi iyakar binciken da zan iya, amma tun da ya gobara ya daina zama a ofis ɗin. Bai sayar da wurin ba, amma baya waiwayar wurin. Baya tsohon gidansa da ya gobara, kuma matarsa ma ba labarinta. Na yi iyakar yi na akan ganin na sama miki farin ciki, amma abin ya ci tara. Ya faskara ya kuma gagara Zuzu. Kuskure na na farko shine barin damar farko ta subuce mana. Da ban yi hakan ba da babu abin da zai kai ki shiga wannan halin. Zuzu, ki dubi girman Allah ki ɗauke wa kanki wannan wahalar rayuwar dan Allah." Ko motsawa ba ta yi ba har yayin ta ta miƙe ta bar wurin. Rintsa ido ta yi sannan a hankali ta buɗe su. "Anti, wallahi ina so na gan shi, ko da hakan yana nufin cewa shine abu na ƙarshe da zan yi a rayuwata. Ali ya dasa min cutar ƙaunarsa a cikin ɓarguna da babu maganin waraka a gare ta. Ali ya bar min mummunan tabo da ba zai taɓa gogewa ba a rayuwata ba. Ali ya bar min mummunan ciwon da har in koma ga mahalicina ba zan taɓa daina jin zogi da raɗaɗin wannan ciwon ba. Ali shine gata na a wannan duniyar, na ƙwallafa raina da Ali. Na saka wa raina ƙaunar Ali mai dafin da ke illata rayuwata zuwa ga kushewa. Dan Allah, dan maraicin da ke kaina, ki tallafe ni anti." Ta ƙarshe magana cikin kuka mai ban tausayi. Anti da gagarar motsa koda ɗan yatsanta ne, ta kafe a buɗe tana nazarin wannan rayuwar da ƙanwarta take a ciki. Wannan wani mugun so ne. Tun da take ba taɓa ganin soyayya hauka irin wannan ba. Mutumin da ya maka irin wannan yaudara a ce zuciyarka ta ki warwarewa ta kunce kullun amincin da ke tsakaninku ko da na daƙiƙa ɗaya ne? Shin anya Ali bai haɗa Zuzu da malamai aka yi masa aiki akan ta ba kuwa? Sauke gwaron numfashi dai kafin ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, za ki samu abin da yake so insha Allah. Na miki alƙawarin nemo miki Haidar nan da ɗan lokaci ƙanƙani. Ki bani lokaci ƙanwata, kin ji?" A hankali ta kiɗa mata kai alamar gamsuwa da bayananta. Cikin kuma tausayin kanta ta ce, "Na gode Aunty Yusi." Yusra fita kawai ta bar ɗakin zuciyarta a raunani. Ali bai fasa zama a gidan su mama da uwarsa ta ba su ba. A can ya tare da zama tare da nema wa yaran shi makaranta mafi kusa.
Duk ya fita hayyacinsa, dan ma da keke napep da shagonsa suna matuƙar taimaka masa wajen ciyar da yaran. Abu ɗaya ne yake damunsa shine rashin mai tsaya masa da su su je aiki. Wannan dalilin ne ya tilasta masa sanya su Islamiyya gaba ɗaya, ba sa dawowa sai 6 in sun je. Wani yammaci bayan school bus ta ajiye su a bakin gidan, sai suka yi rashin sa'a Ali baya gidan. Shi ko yana can motarsa ta tsaya masa a hanya ya kira bakanike. Hakan ya sanya har ya manta da lokacin tafiyarsa gida don yaransa ya wuce. Haka suka ta zama har bayan magariba. Suna nan zaune ba kowa sai Z ya kalli yayarsa cikin damuwa da tsoro ya ce, "Adda mama, Daddy bai dawo ba har yanzu kuma kashi nake ji, gashi ina jin tsoro." Yarinya ƴar ƙarama miƙewa ta tana ƙarewa yanayin unguwar kallo. Yarinya ƴar ƙarama miƙewa ta tana ƙarewa yanayin unguwar tasu kallo. Duk wurin filaye ne sai kangwaye da ba ƙarasa gini ba. Gaba ɗaya maƙociyarsu ma da suke shiga gidan, wacce gidanta yana fuskantar nasu, ta yi tafiya an mata rasuwa. Sauran gidajen akwai ƴar tazara tsakani, sannan kuma sabuwar unguwa ce. Duk da bata da shekaru da yawa, amma ta san cewa ba su da wurin zuwa ƙanin nata ya ce zai yi kashi a gidan da ba a san sa ba. Hannunsa ta ja suka shiga wani kango da ta hango ba nisa sosai da gidansu. "Zo mu je can kangon Z, mama Zajja ne ba ta gari, sun yi tafiya, Daddy kuma wani abin ya tsare shi ina ga. Akwai sauran ruwa a water bottle ɗina, sai ne maka tsarki da shi." Haka suka isa suka kutsa kai, ta karɓi jakar school ɗinsa da lunch box ta ce tana kallon sa. "Ka yi kashin mu yi mu tafi." Tsugunnawa ya fara, sai da ya kammala ta mai tsarki sannan ya rataye jakarsa, suka soma shirin fitowa. Suna isuwa ƙofar barin kangon sai ga wasu samari ƙatti su uku. Kallon mama ɗaya daga cikin su yayi sannan ya ce, "Ke me kuke a nan?" Kallon ƙanin da ta fara yi sannan ta ce murya na rawa, Zai ne yake jin kashi kuma Daddy bai zo ya buɗe mana gida ba, shi ne na ce ya zo nan kangon ya yi." Bai ɓata lokaci bai ɗauke ta da mari. "Ubanki ne ya gina kangon? Na ce ubanki ne gina kangon da zaki kawo ƙanin ki wa mutane kashi don kin tabbata 'yar iska?" Durƙushewa ta da sauri ta dafe kuncinta. "Dan Allah baba ka yi haƙuri, wallahi ban san ba kwa so ba, ku yi haƙuri." Baban da ta ce ya ƙara tunzura boss ɗin nasu. Cikin takaici ya finciko ta sannan ya ce, "Waye baba? Ni zaki kalla ki gawa baba? In ba sai na fanshi a jikinki ba shegiya ki. Kai ɗan kuba masa ku zo kuma ban ƙarar kasa da ita, kuma a tabbatar bakin ta ya daina furta komai." Ganin an yi ciki da yayin sai ya sa ya fashi da kuka tare da azamar riƙo hannun boss ɗin ya makale masa. Iya ƙarfin sa ya sanya ya ture yaron, kai tsaye ya faɗa kan wani ƙaton dutse. Ƙara ɗaya daga nan bai kuma ko motsawa ba. Ganin haka ya sanya mama kuka, nan da nan ya janyo wani ƙarfe, ya zaro harshen da ya haɗe da leɓenta na ƙasa, ya haɗa sai ya manne su wuri ɗaya. Sai da lalar da yawu take, bata kuma iya ɗaga harshen ta yi magana ba har suka yi mata zindir, sai nuni take da ɗan uwanta. Da kayan tuko motarsa tana da yaransa, da ya san in yi latti sukan shiga gidan maƙotan da ke kallon su, amma bai taɓa yin latti haka ba. Yana da yaƙinin mama akwai wayo, amma shin zai fa, anya za ta iya kulawa da shi kuwa? Ba shi da labarin maƙociyar tasu ma ta yi tafiya. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, kuma ina mai bada haƙuri bisa ga rashin zuwan labari jiya. Wanda abubuwa ne suka yi min yawa. Na so in ƙuƙuta ko kaɗan ne in kamo kamar yadda na kawo shekaran jiya, amma kuma hakan bata samu ba. Wanda dole ce ta sa na haƙura na bari na ce yau na kawo shi da yawa da yadda Allah. Da fatan za ku yi min afuwa. Ina kuma ƙara godiya bisa ga yadda ake ta tururuwa zuwa wannan sabuwar tasha, wanda nan gaba kaɗan za ta shiga biyu domin kuwa tuna an ci rabin tafiya. Da fatan Allah ya bi ƙauna tsakanina da ku 'yan tsakar gida. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.